Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, ya kai ziyarar gaggawa zuwa jihar Kebbi domin isar da saƙon jajen gaisuwa da kuma tabbacin gwamnatin tarayya na ceto ɗaliban da aka sace a ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu. An tarbi mataimakin shugaban ƙasar ne a filin jirgin sama na tunawa da Sir Ahmadu Bello International Airport da ke birnin Kebbi, inda ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya halarta. Taron da gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, ya jagoranta, a cikin manyan da suka tarbi mataimakin shugaban ƙasar akwai mai martaba Sarkin Zuru, Alhaji Muhammad Sanusi Mika'ilu Same Gomo na uku, shugaban majalisar dokokin jihar Kebbi Usman Muhammad Ankwai, tare da sauran jigajigan gwamnati. Shettima ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya damu ƙwarai da lamarin, tare da bayar da umarnin ɗaukar duk matakan da suka dace domin ganin an kuɓutar da 'yan matan cikin ƙoshin lafiya. Ina isar da saƙon jajen gaisuwar shugaban ƙasa ga iyaye da kuma al'ummar Kebbi. Gwamnatin tarayya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa waɗannan 'ya'ya mata sun koma ga iyalansu lafiya, in ji Shettima yayin ganawarsa da jami'an tsaro da kuma jami'an gwamnatin jihar Kebbi. Lamarin ya biyo bayan wani harin da wasu 'yan bindiga suka kai a babban makarantar sakandare ta mata ta ƙauyen Maga, inda suka yi awon gaba da ɗalibai guda 25, tare da kisan gilla ga mataimakin shugaban makarantar, Malam Hassan Makuku. Harin da ya tayar da hankalin jama'a a sassan ƙasar nan, musamman ma al'ummar kudancin jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi ya bayyana cewa rundunonin tsaro na aiki dare da rana domin bin diddigin 'yan bindigar, tare da ƙara yawan rundunonin da aka tura wurin yaƙin. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin jihar Kebbi na aiki tare da gwamnatin tarayya domin tabbatar da gaggawar kuɓutar da yaran. Al'ummar yankin sun nuna jin daɗinsu a ziyarar, suna mai cewa hakan ya nuna damuwar gwamnati da jajircewarta wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin 'yan ƙasa baki ɗaya. A halin yanzu dai jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da bincike da kuma sintiri a dazuzzukan da ke tsakanin Kebbi, Zamfara da kuma Naija domin ceto ɗaliban cikin gaggawa. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta raman miya tsokani mai na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan. IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.